Saurin fushi na daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa matsaloli a zamantakewar aure, wanda haifar da nadama tare da kawo cikas ga zaman lafiya da kwanciyar hankalin ma'aurata. Masaniyar harkokin zamantakewa Malama Aisha Awaisu ta bayyana cewa saurin fushi tsakanin miji da mata na iya janyo yawaitar saɓani da rashin fahimtar juna, har ma da saurin mutuwar aure idan ba a shawo kansa ba.
Illar saurin fushi a zamantakewar rayuwa, wato zamantakewa aure ko, gaskiya babban mummunan abu ne mutum ya zama mai saurin fushi, saboda idan ya tashi yanke hukunci abin yana tattare da dana sani. Sannan mu sani cewa gidan aure gida ne da shaiɗan ya baza komarsa, wanda yake ganin ya lalatar da zamantakewar aure, saboda burin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shine da ya kwaɗaita mutane da yin aure. To shi kuma shaiɗan nan ya zo ya kafa komarsa, yake ganin wane ne da na sani zai kama shi, shine wato waye mai saurin fushi a harkar zamantakewa, wanda ya zama bai ɗauki faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da yake cewa asabru diya'un, haƙuri haske ne. So saboda haka ka yi haƙuri man ka haskaka gidanka, ka yi haƙuri ka kau da kai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai siffa ne na haƙuri, ba shi da saurin hasala. Mu koya miman, domin zamantakewa tana tattare da ƙalubale, sai ka zama mai haƙuri, mai juriya, mai ɗauke kai, mai ji mummuna ya ji kamar bai ji ba, mai gani ya ga mummuna ya gani kamar bai gani ba, domin me? Yana sa Allah da manzansa a cikin rayuwar aurensa. Saboda haƙuri, idan kai haƙuri da 'yar wani, to da yardar Allah kai ma Allah zai sa ya rabauta 'yarka ko ɗanka da mace ta gari ko kuma miji na gari. Saboda haka haƙuri abu ne wanda yake Allah da manzansa suna alfahari da shi. Wanda ya ɗauki siffa haƙuri, Allah ya ce a ce yana gaishe shi, sannan kuma zai zama mai rabauta a duniya, zai kuma rabauci da lahira.